A yau ne 15 ga watan biyu, wato a shekarar 2025, aka gabatar da zaɓen ƙananan hukumomi a cikin jihar Katsina. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Tuni dai aka gabatar da zaɓen ƙananan hukumomi da ake yi musamman ma a jihar Katsina, inda muka leƙa wato mazaɓar da ke garin Dike Ward da ke ƙaramar hukumar Funtuwa, jihar Katsina, inda muka duba yadda al'umma suke kaɗa ƙuri'arsu. Wannan dai ya biyo bayan zaɓen da aka gabatar wato na ƙananan hukumomi musamman ma a jihar Katsina baki ɗaya. Tuni dai aka ayyana 15 ga watan biyu, wato shekarar 2025, a matsayin ranar da za a kaɗa ƙuri'u musamman ma na zaɓen ƙananan hukumomi, wato zaɓen ciyamomi da kansiloli, inda tuni dai wannan zaɓe ya kankama. Cikin wannan dai nasara da aka samu a wannan zaɓe shi ne dai har aka yi wannan zaɓe aka kammala shi ba tare da wani rikici ko kuma rigima da aka saba gani musamman ma a irin zaɓukan da ake yi. Sai dai wannan zaɓen ya sha bamban da sauran zaɓukan da ake yi, inda har kullum kuma aka gabatar da wannan zaɓe ba tare da wani rikici ko kuma wata rigima da ta biyo baya ba. Hasali ma dai mutane ana ta dariya da annashuwa da kuma nuna jin daɗi akan wannan zaɓe da aka gabatar. Kansilan Dike kenan a lokacin da yake kaɗa ƙuri'a, tuni dai yake ɗaga ƙuri'ar shi akan yadda ya kaɗa ta. Mutane kuma suna ta fatan alkhairi da kuma nuna jin daɗin su akan wannan zaɓe da ake yi, wato ba tare da rikici ko kuma wani rigima da za ta biyo baya ba. A nasa ɓangaren dai, wato mai magana da yawun gwamnan jihar Katsina, wato Dr. Umar Dikko Radda, tuni dai ya nuna cewa ya ji daɗi akan wannan zaɓe da aka gabatar da shi ba tare da rikici ko kuma wata rigima da za ta biyo baya ba. A yanzu dai ana ci gaba da faɗin sakamakon zaɓe kamar yadda za ku ji.
My name is Tukur Bello, I am returning officer of Dike Ward. Election was conducted on 5th and 15 February 2025. About five political parties contested the election. These are the following results. Number one, A Party scored 12 votes. Number two, AAC scored 8 votes. Number three, ADC scored 32 votes. Number four, APC scored 2,200. Accord Party scored 0. Vote Party scored 4 votes. So therefore, based on the result here with me, Mohammed Kabir Abdulrashid, having satisfied the requirement of the law, is hereby returned elected.